Jaridar Niger Inter Hebdo take cewa da hukumar mai kula da cin hanci ta ƙwato sama da miliyon 234,000 na sefa da sun ka maƙale a hannun waɗanda ba sa son biyan kuɗin haraji kamar haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da babban ma'aikatar kuɗi ta ƙasa HALCIA ta yi bincike a ma'aikatar Duwan, ta gano da an hitar da kaya da kimanin kuɗinsu zai kai miliyon 21,000 na sefa ba tare da an biyar da kuɗin awo ba. Jaridar ta ci gaba da cewa da wani ɓangare an ɓatar da kayan da kimanin kuɗinsu zai kai miliyon 56,000 ba tare da an biya ko tamba ba. Jaridar ta ci gaba da cewa da a cikin binciken da HALCIA ta yiwo, ta gano manya-manyan taɓargazar da ake yi a cikin ma'aikatu, dole ne gwamnati ta ɗauki matakai. Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin wannan tafiya ta Mohamed Bazoum. To idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna mana kalmar abone. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman Desan Mai.
Tana gaida ku ai labarai na gaba.
Sai mun haɗu a